To wannan wulakancin da ya shi sa muka fito muke nuna rashin jin daɗin mu. Ya saba ya wulaƙanta sojoji, ya saba ya tozarta sojoji da wanda suke bakin aiki yanzu da irin wanda muka yi ritaya, ya ƙwace fulotai, ya rusa gidaje, ya saba yin irin wannan al'amura. So muna kira ga shugaban ƙasa da ya canza wa Wike wurin aiki. Nan wakilai ne na tsofaffin sojojin Najeriya. Mu da iyalanmu ba mu ji daɗin abin da ya faru ma ɗaya daga cikin 'ya'yan a rundunar askarawan sojojin Najeriya, wanda shi ministan Abuja Nyesom Wike ya nemi ya tozarta, ya ci mutuncin shi, ya wulaƙanta shi, bayan ya san cewa wannan ofisa yana ɗauke da abin da ake kira presidential commissioning, wanda wakilci ne, wani ɓangare ne na ƙarfin da kundin mulki tsarin mulkin Najeriya ya baiwa shugaban ƙasa, ya baiwa wannan da kuma duk sojan da yake Najeriya. Wulaƙanta soja ba wai a Najeriya ba, a duk duniya. In a wasu ƙasa ne ma, Wike da zai yi resigning da kanshi ba tare da an ce mishi resign ba. To wannan wulakancin da ya shi sa muka fito muke nuna rashin jin daɗin mu. Ya saba ya wulaƙanta sojoji, ya saba ya tozarta sojoji da wanda suke bakin aiki yanzu da irin wanda muka yi ritaya, ya ƙwace fulotai, ya rusa gidaje, ya saba yin irin wannan al'amura. So muna kira ga shugaban ƙasa da ya canza wa Wike wurin aiki daga FCT zuwa wata ma'aikatar. Sannan muna kiran Wike ya san cewa ya wulaƙanta shugaban ƙasa da ya naɗa shi ne ta hanyar tozarta wannan soja da ya yi ƙoƙarin yi. Ya nemi gafaran shugaban ƙasa, ya nemi gafaran rundunar askarawan Najeriya, ya nemi gafaran wannan matashin soja, sannan kuma ya nemi gafaran 'yan Najeriya akan cin mutuncin da ya yi wa hukumar sojoji, wanda yin hakan ya nemi ya ci mutuncin shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ne da ya naɗa shi. Kuma mu sani hukumar soja ita ce hukumar da tafi loyalty, wato tafi gaskatawa da riƙe amana na shugaban ƙasa. Kuma mu a matsayin mu na tsofaffin sojoji, wannan extension na amanan ita muke riƙe da ita, kuma muna goyon bayan shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu. Da mu da iyalanmu za mu ci gaba da goyon bayan shi, za mu ci gaba da kare mutuncin shi da martabarsa da kimarsa da kuma demokaradiyyar Najeriya. Amma kar ya bari abin da ya gina shekara da shekaru, an san cewa shi ƙwararren ɗan siyasa ne Bola Ahmed Tinubu, mutum ne wanda ya san mulki, ya san hulɗa da jama'a, ya san mutuncin mutane, ya san martabar mutane. Shi ya sa ma ya shekara da shekaru yana gina siyasarsa cikin wannan mutunci da kima. Kuma yau Allah ya bashi shugabanci, kuma 'yan Najeriya suna shirye da sake zaɓarsa. Amma kar ya bari wani mutum ɗaya ya zo ya rusa mishi wannan tsarin da ya ɗauki shekara da shekaru yana ginawa saboda son zuciyarsa. Yana iya, in ma baya son ya cire Wike daga cikin cabinet ɗin shi, to ya canza shi daga FCT minista, wato ministan Abuja, domin Abuja zuciya ce ta Najeriya, tana wakiltar Najeriya ne. Duk wanda ya fito daga wani wuri da zai zo Najeriya, Abuja yake fara zuwa. So wanda zai zamanto yana riƙe da kujerar ministan Abuja ya kamata ya zamanto mutum ne wanda ya san mutuncin mutane.